Ba siyan mota ne ba. Mota ba ni ita akai. Akwai
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka daga bakin.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdullahi Sharif wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Kuma ga ma cikin shirin Daga Bakin Ka Show, kamar yadda muka saba kawo muku manya-manyan baki na musamman wanda kuke so ku je daga bakin su. Kuma haka zalika wannan shirin namu mai albarka Daga Bakin Ka Show, kamfanin Dairy and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Ga mu da babban bakonmu na musamman. Na san mutane da yawa 'yan social media da ma wanda ba 'yan social media ba sun san wannan fuskar. So yau dama ba bako bane ba a wannan zaure namu. So yau ma za ku ji da me ya zo, kuma za ku ji daga bakin shi. Malam Na Zakiya, za ka yi mana introducing kanka kafin mu fara zubo maka 'yan tambayoyinmu. To, bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Sunana Sunusi Yawo Abdullahi, wanda aka fi sani da Na Zakiya Mai Allah.
Na Zakiya Mai Allah. Na Zakiya, muna so ka gaya mana kai asalin ɗan ina ne, ina kai rayuwa har ka kawo wannan matakin.
Gaskiya asali na ni ɗan Kano ne. An haife ni a Kurna, Dala Local Government.
Okay. Sai kuma ka yanzu baka taɓa dai jin sha'awar ka bar wani garin ba, ka bar Kano ba, kana dai still kana Kano.
Gaskiya ina Kano.
Na Zakiya, duk da dai mun taɓa maka wannan tambayar ka ba mu amsa, so mutane suna so su ƙara ji. Me yasa ake kiranka da Na Zakiya? Matar da zaka aura ce, ko ma dai an aure ta, ko kuma dai suna kakakka ne dai, ko kuma something dai?
Zakiya, Zakiya ce.
To, ita wace ce Zakiya?
Lokaci kaɗan za a ji wace ce.
Tana nan kenan, tana landing. ko ta Kusa ta landing.
Sura ƙiris. Sura ƙiris.
To shikenan, Na Zakiya. To kun ji an ce saura kirishin jama'a harbi, kun san an kusa kenan. Ko tarewa ko dai mu san dai me ake nufi ba. So tambaya na za mu fara. Na Zakiya, me ya ja ra'ayinka ka fara harkar social media, ko in ce ka fara social media? Me ya ja ra'ayinka?
Gaskiya abin da ya ja ra'ayina a na fara media. Ka san a duk lokaci akwai abin da idan kana kalla. Ni gaskiya a media abin da na fi kalla irin comedy duka haka. Ina kallon comedy. Daman duk wanda ya sanna a Kurna da muka taso, ni ko a majalisa, like irin ni za ga ina da barkwanci, ina da wasa da dariya. To zuwan TikTok ne, ka san TikTok shine na samu damar da zan iya gwada bidiyo ne posting.
Kai bidiyo da kanka
To abin da ya ja hankali na, ina ganin wance yana yi, wance yana yi, sai na ce ni ma bari in gwada basira ta, tun da daman akwai son abin, hanya ce babu. To zuwan TikTok kuma sai muka samu dama, Allah sai Allah ya yadda muka yi.
Gaskiya ne. To tambaya na na gaba shine, bayan irin social media da kake, duk da wasu suna kallon kamar social media ba abin da za a kira da ga sana'a ba ce ba a wurin wasu. Bayan social media, Na Zaki yana yin wani business ko kuma dai iya dai social media shi yake?
Bayan sana'ar social media, ina harkar sikira, harkar gwangwan. Dama ita na taso a cikinta na fara media.
Irin harkar gwangwan, irin abubuwa ka asiya. Ok. To tambaya na na gaba, wanne irin abu ne ko kuma wanne irin alkhairai ne wanda social media ta yi maka?
Gaskiya alkhairan da social media ta yi mun suna da yawa.
To za ka iya faɗa mana kamar guda biyar, irin abubuwa da ka samu a social media?
Gaskiya na samu abubuwa da yawa.
To da me da me?
Ba abin da zan ce wa Allah sai dai godiya.
Ko dai kawai dai duk sirri ne?
Duk sirri ne. Akwai gaskiya, ka san abubuwan ya fi buƙatar sirri, akwai abin da
ba a buƙatar a bayyana shi.
Gaskiya ne.
Na ga dai akwai dai ɗaya daga cikin wanda muka gani a social media, akwai zuwa umara wanda muka ga Na Zaki ya ke ta zo.
Gaskiya ne.
Ya zai ya wannan. To kwatsam kwanan nan sai muka ga Na Zaki shi ma kuma an ƙara gwangwaje shi da mota. To shine nake so a masu kallo su ji irin kyautan nan ya aka yi ta fito, ko dai siya kai, ko kuma dai kawai dai gwangwaje ka aka yi, ko kuma akwai wani aiki da kai wanda aka baka tukwici da Wannan motar da aka ba?
Ba siyan mota ne ba. Mota ba ni ita akai. Akwai kamfani Ejima Group wanda suke a Abuja. Kamfani ne da ba wai yanzu suka fara ba. Suna da gurare ba ɗaya ba biyu ba a Abuja.
Harkar me suke yi?
Harkar motoci ne da sai da gidaje. To za su buɗe sabon guri. To sai suka irin tattauna, sai wani yake ba da shawara yake cewa ya kamata a kira ni. To cikin ikon Allah da suka kira wani, sai na yi zo na yi bidiyon ta ranar da aka buɗe gurin. Na zo washe gari sai na yi bidiyo a Abuja na kwana. Da na yi bidiyon na yi posting, to cikin ikon Allah sai bidiyon ya tafi dai ga amfanin abin. Har yake cewa in dai an sai mota duk guda ɗaya zai ban miliyan 10, wanda motar su a gurin karama ita ce ta miliyan 100.
Masha Allah.
To da na yi posting ba a kai ma ga siyan motar ba.
Kawai.
To amma dai like sai ya ga an mutane suna wannan.
mutane Ko taya kayanka aka yi da daɗi.
To shine sai ya kira wani. Da ya kira ni ya ce in dawo za mu yi bidiyo, don bai ga yin mota ce. Sai ya ce in dawo za mu sake yin bidiyo. To satin da na koma shine sai suka ban kyautar mota.
To muna taya ka murna, congratulations. Na Zakiya, yaushe na Zakiya zai aure? Ka san mu masu aure muna so mu ga ana ta shigowa. Ko dai an fara shiri?
A ni ai yaro ne, da sauran lokaci.
Kamar ya yaro ne?
Da sauran lokaci.
Tambaya na gaba, na Zakiya, a matsayinka na ɗan social media wanda ka san media kuma kake cikinta, yanzu za ka iya auren wata ex shahararriyar social media kai zaman aure da ita?
Eh, zan iya gaskiya, amma ya danganta da me take. Ai media kala kala ce.
In dai ba ta kauce hanya za ka iya auren ta?
Zan iya auren ta gaskiya.
In dai normal normal za ka iya?
In dai normal ce, akwai wanda kana kallon bidiyon kai ma ka san me wannan take. Akwai wanda kai kuma ka san ko sama ita aka yi.
Gaskiya ne. Za ka tsinke ka gudu.
Za ka tsinke saboda ka san tafi karfinka.
Tambaya na gaba, a rayuwarka wani abu ne wanda aka taɓa yi maka wanda ba za ka taɓa iya manta da shi ba, wanda in aka ce abin da aka taɓa yi maka ya zama guda biyu, na alkhairi da ba kuma na alkhairi ba. So wani abu aka taɓa maka wanda ya ɓata ma rai ko kuma ka ji ka shiga cikin fargaba ko da na sani, wanda ba za ka iya manta da shi ba?
Gaskiya abin da aka yi min wanda ba zan taɓa manta da shi ba guda ɗaya ne. Akwai lokacin da farkon fara bidiyon na fara TikTok ɗina. A lokacin muna Ƙofar Ruwa, harkar gwangwan muke. To akwai wani abokina sai ya samo irin kayan Civil Defense. Kasan su ne ɓangaren irin kayan gwangwan, kamar su ne mu suke ɗan irin takura mana da tara kaya da sai yake ce mu akwai wani bidiyo da ya creating in zo mu yi shi, wanda ba ma ni na sa kayan ba a lokacin. To da muka yi bidiyon, bayan mun yi bidiyon ya posta shi da daddare. Ba ma a account ɗina ya posta ba. To amma An fi sani na a lokacin.
Kai an fi sani.
Sai wani ya kira ni, sai yake ce min akwai wani bidiyo da muka ɗora, in je in sauke shi. To ni na duba account ɗina, na ma manta da wancan bidiyon. To kawai sai na ji wani ya sake kira na, shi kuma yana kira na sai fara zagi. Mun sa kakin su na Civil Defense, mun yi menene, mun yi me. Kawai sai na kira gayan, sai na ce mai a sauke bidiyon. Yana kiransa bidiyon shi kuma ya je viral. Sai yake cewa shi gaskiya ba zai sauke ba. Tunda shi bai taɓa yawan haka ba, ya bidiyon sa ya je viral, zan zo in sa shi ya sauke? Ka san dai in ana son ɗaukaka, kawai in dai views gani kake, in ka sauke wannan zai baka na ƙasu. To sai bai sauke bidiyon ba, sai da ya ga shi ma dai ana ta kiraye kiraye. A daren da ya sauke bidiyon, to ni kuma na fito daga gida, akwai wani gu da nake zama. Kawai sai na ga wata mota suna fitowa, ni kuma na jikina ya bani, sai na irin yunkura zan gudu, kawai sai na ji ya riƙe ni. Shine sai suka tafi da ni a lokacin. Shine suka sa ni na taka bango a lokacin, kaina ƙasa, suka yi mun bidiyo. Shine a lokacin gaskiya abin da in dai na tuna raina yana yake ɓaci sosai.
To Allah ya ƙara kiyaye mu gaba ɗaya. Kwanan nan ina yawan ganin ka kana irin ka zama ko in ce sha'iri ne ko za a ce menene, kana yawan muna ganin ka tare da shehi. So ka san ita duk abin da mutum yake a rayuwa akwai riba kuma akwai faɗuwa. Kana bin shehi ne don aƙida ko kuma kana bin sa ne don kamar wani benefitin kake yi a jikinsa ko kuma yake a jikinka, irin kamar biyan ka ake, ko kuma kana yi don Allah ne?
Gaskiya, ka san duk abin da
Kuma akwai irin su da yawa wanda suke irin su majalisi, amma ba mu taɓa ganin ka da kowa ba, sai muka ganka tare da shehi.
Gaskiya ne. Ka san shi abu in dai ba ka jin sa a cikin rai, ba za ka san me ake ba. Amma tun a baya, duk wanda ya san ni sama da shekara 10, zan ce ma tun ban san ma zan iya zama gani ga mai yabo ba, ina yawan bibiyan kasidin shehi kuma ina zuwa majalisi. Sai dai kawai in ce ma lokacin ba sani na aka yi ba, in ka zo ma ba za a san ka zo ba.
Ka zo, eh.
To kaga kuma yanzu da Allah ya nuna fuska, ba zan ce wai na kai ba ko na wannan. Kaga in dai ka zo, dole za a fuskanci cewa ka zo gun. To dole yanzu ne za a
Ka daɗe kana bin sa.
Gaskiya ne.
Yanzu idan aka ce wani Zakiya ya ɗauko mace ɗaya tak a social media ya aura, a ce ita kaɗai ce wacce za ka iya aura a social media, wacce yarinya za ka iya zaƙulowa tak talli ta, a ce ita kaɗai ya social media za ka aura, wacce za ka iya aura?
Good day, everyone. This is Dari Spicy.
Ingantaccen sinadari ne, don haka mu ma 'yan ƙasar Nijar ba a bar mu a baya ba.
Dari Spicy to attract more customers to taste of our food. Dari Spices Curry lélẹ̀, ó dáa fún oúnjẹ gidi gan ni láti fún oúnjẹ ní òórùn tó dáa àti òórùn tó wà òkè. Ó dẹ̀ jẹ́ kó oúnjẹ ní taste tó dáa, taste tó wà alright.
Curry shine sirrin kowace miya.
To make our food has a lot of taste. Thank you very much.
Ai ba wadda zan iya aure aura ko kuma wadda take burge ni. Abin da
Kawai wacce a ce za ka iya, a ce ita kaɗai ce, misali ne, zaɓi ne a baka, a ce ba za ka taɓa iya auren wata ba sai wata 'yan social media. Kuma muna da 'yan social media mata bila adadin. To ina wacce A Misali ne ai misalin sirri.
Wannan sirri ne kawai, abai magana. Ai kai, ai misali, in aka yi misalin zai zama ai misali zai zama misali.
A'a, to ai baka ai Idan aka tambayi, idan ka san ai in aka tambaye ka abu kuma sai an tambayar ka akai, ba haka kawai ka zauna ka ce bari in kafa kyamara na yi bayani ba. Misali ne ai, kamar ni ne yanzu ka ce min yanzu ba ina da aure ba, ka ce min, ka tambaye ni, ka ce min za ka iya ƙara aure, ko kuma a ce dole a ce, ko kuma a ce min Zan iya ƙara aure mana, gashi na baka amsa.
Za ka iya Za ka iya ƙara auren?
Zan yi ɗaya, zan yi biyu, zan yi uku, zan yi huɗu. Yanzu misali a ce a social media, a ce suka aure mace a social media, dole shine zaɓi. In ba haka ba za ka taɓa aure ba, kuma kai ma ba ka so ka zauna ba aure ba. Ce za ka iya zaƙulowa mace ɗaya.
Ta aljanna, Hafsa.
Hafsa. Hafsa, Hafsa, Hafsa. Me content ɗin da take wanda mutane za su iya gane?
Wa'azi na hadisai wanda za ka ga ta.
To na fuskanci akwai wannan. Sai tambaya na ƙarshe, ko kuma in ce wannan zaɓi ne. A cikin mutum biyu ka zaɓi ɗaya. Tsakanin shehi ko kuma wa wannan Ijmat Group wanda suka baka mota, a cikin su ka zaɓi mutum ɗaya.
To, ai wannan layin ba ɗaya bane ba.
Eh, to kawai ka zaɓi ɗaya.
Ai layin Layin ba ɗaya bane.
Ai dukka kana mu'amala da Eh, to ka zaɓi ɗaya.
Dole kuma sai na zaɓa.
Eh, zaɓi ɗaya.
Mai yabo gaskiya.
Mai yabo. Faɗa min halin a mai yabo guda uku. Halin shehi.
Gaskiya halin shehi guda ɗaya ne.
To.
In dai aka ce kai masoyi ne, masoyi manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi
A koda yaushe in kuka zauna da shehi, za ka ga faran faran zai zauna da kai. Baya wai irin takama sakamakon wasu masu yaban haka. Ka gane? Duk wanda ka ji ya ce ma shehi yana da wata takama, to bai bai mu'amala da shi ba, ko kuma bai hau layin ba, ko ba ka layin da yake kai ne zai hana yin wata mu'amala da kai.
Mu'amala da shi ba.
Ka san akwai wanda kai mu'amala da shi, in dai ba layin kuɗi ba, wannan ɗin ma zai ja ma wata magana ne.
Gaskiya ne. To a tambaya na ƙarshe, ko kuma in ce shawara na ƙarshe, ina so ka ba wa 'yan social media wanda suke da ra'ayin shiga harkar social media ko kuma ma suka fara shiga, wani irin shawara za ka ba su? Irin ka ce su irin shawara dai, wani irin shawara za ka ba su?
Gaskiya shawara guda ɗaya zan ba 'yan media wanda za su shigo sana'ar masana'ancin media.
Masana'antar.
Ai masana'anta ce.
Haka yake.
Ko ba haka bane?
Haka yake.
Saboda ni yanzu in ka ce mun media ba sana'a bace, ba zan yadda da kai ba in kwana zan yi.
Gaskiya ne.
Saboda a cikin shekara 3 ko 2 na samu abin da a neman kuɗin da nake yi ma ban samu ba sai a media. To kaga ai dole duk wanda zai shigo media ya in ce mai masana'anta.
Gaskiya ne.
Kawai dai ya danganta da ya ka ɗauki abu.
Gaskiya ne.
Duk wanda ka ce za ka fara bidiyo, kawai ka kai abin da zai zamto cewa wannan bai kamata ba, ko kuma abin da wannan babban ba zai iya zama da kai ba.
Cin mutunci. Gaskiya ne.
Idan ka tsaya kai abin ka tsakani da Allah, to kowa zai ringa faran faran da kai, kuma ko ina za a iya ganin ka, sai ka cimma burinka.
Gaskiya ne. To ina so ka ba mabiyanka irin godiya da farin ciki da irin gudunmawar da suke baka.
Gaskiya ba abin da zan ce mabiyana sai dai godiya, musamman dukkan wani abu da ya danganci talla ko kuma wani abu in dai na yi shi, suna ƙoƙarin su ga cewa na samu nasara akan abin. To ina jin daɗi sosai, ba abin da zan ce musu sai dai godiya. Allah ya bani ikon faranta musu.
Amin ya Allah. So kun ji tattaunawa mu da Alhaji Sheikh na Zakiya kuma inda To.
Kana rage sunan daraja. Na Zakiya mai Allah ba ka ƙarasa.
To, na Zakiya mai Allah, kun tattauna mun shi daga cikin wannan a cikin wannan shirin namu na Daga Bakin Ka Show. Muna godiya irin gudunmawar da kuke bamu. In yiwuwar mun ƙara da muku da shi, ko kuma idan Zakiyar ta bayyana, za ku ji daga bakinsa.